Karin maganar da Hausawa suke yi, sukan ce goma ta marmari, wai goma ta wuya, sannan goma ta ɗaukin sallah. Wato shi gaba ɗaya ibadar azumi, abin da wasu suka ɗauka shine a ci, a sha, a yi hani'an, idan sallah ta zo a ɓararraje, a yi kayan sallah, a tafi yawon sallah shine. Azumi wato wani horo ne na zuciya. Azumi wani babbar jami'a ce ta gyaran zuciya, domin ka san me kake yi, ka ɗanɗana abin da wanda ba kai ba suke ɗanɗana. Shi ya sa ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce azumi nashi ne, ya'ani ladan nashi ne. Saboda haka ba magana wai goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗaukin sallah, sai dai goma ta bautar Allah. Yanzu ne fa tandar ta ɗau zafi. Kar ka sake a barka a baya. Kar ki sake a barki a baya. A fa waɗannan gomomin fa an gama. A fa goman nan ta ƙarshe an gama. A wannan goman ta ƙarshe ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. A nan wannan goma ta ƙarshen ne. Zama bai gan mu ba, ya ku 'yan Najeriya. Zama bai gan mu ba, ya mu 'yan Najeriya. Mata da maza, wallahi zama bai gan mu ba. Mu tashi mu ta kuka gaban Allah. Muna cikin matsaloli wanda babu iyaka. Kullum zubar da jini ake, kullum kashe rai ake. Abin sai ya yi kamar zai ragu sai ya ƙaru. A cikin irin wannan wata mai alfarma, a cikin irin wannan wata mai daraja, wai a ce wai har mutanen nan za su zo su ki kashe na kashewa, su ƙona na ƙonewa, kuma su zo cikin masallaci suna iƙirari mun ƙwace, kuma a nan za mu yi idi. A cikin wannan watan ne suke sanarwa wai a wasu jihohin ba za a yi azumi ba, za a yi tafsirin Ramadan ba. Kuna ganin abin ba wani abu ba, wani abu ne, wani abu ne. Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya ban ma kansa hikimar wannan abu. Amma ina mai tabbatar muku, idan tanda ta ɗauki zafi, idan tanda ta ɗauki zafi, to Bahaushe yana cewa ƙarshen alewa ƙasa. Wallahi mu daure mu koma ga Allah. Mu da muke umara mu ci gaba muna ɗawafi dan Allah, dan Allah Hausawanmu, musulmanmu da suka zo umara mu dage mu ta gaya wa Allah. Sannan kuma waɗanda ku kuke gida, to kuma ku tashi tsaye a cikin wannan goma ta ƙarshe, ai ta gaya wa Allah, domin matsalar ta kai yadda ba a tunani. Ga yanan dai kuna kallo kullum ga abubuwan da suke faruwa da. Saboda haka ba maganan goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗaukin sallah, goma ta bautar Allah. Allah Ubangiji ya kare mu, ya tsare mu, ya kuma tabbatar da mu a cikin alkhairi. Wannan barazana ta tsaro da take damun mu, Allah laifinmu ne. Mun san mun saɓa maka, kuma ana cikin saɓa maka. Allah sai dai ka lulluɓe mu da rahamarka, ka kawo mana shuwagabanni wanda za su tausaya ma al'umma, wanda za su ji wannan jinin da ake zubarwa kamar nasu ne, na iyalinsu ne. Allah kai mana haka.